So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba. Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bambam ba. Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gazawa ba. Shi so ba a yi mai umarni in ba ƙaddamarwa ba. Mai umarni ba ya kwacen so in bai iyawa ba. Kai kuma shirye shiri ba ka riƙe so kai ta wasa ba. Dan shi tukwici na so.
Waye? Waye? Tsaya mana malam.
Gurin 'yata na zo.
Ka yi haƙuri, ba a shiga.
To aljanu ne a cikin gida?
Mutane ne amma ma'aikata, ba a shiga.
Na gaya ma gurin 'yata na zo.
Dan Allah dan annabi, nan ba gurin bara bane. Idan bara ka zo yi ka tafi kasuwa ka je kai bara, amma nan ma'aikata ce.
Yanzu na ma kamar da mabaraci ne?
Dan Allah dan annabi baba, ka yi ƙasa ƙasa da muryarka. Ba a son muryar mutane tana fitowa a ciki. Ka yi haƙuri.
Gurin 'yata na zo ne, Safina tana ciki kuma.
‘Yarka Safina? To shikenan, bari in je in gaya mata. Ga guri ka zauna.
Me yasa ni ban shiga ciki ba to?
Idan ka shiga ciki zan samu matsala akan aikina, saboda an ce ba a son dinga barin mutane barkatai suna shiga.
Ni ne ma barkatan ma kenan.
A'a, idan na bar kowa ya shiga kaga ai ya zama barkatai kenan. Ya zama barkatai. Ka yi haƙuri in je in kira ta, in je in gaya mata ka zo.
Shikenan. Shi isa ba na son zuwa gurin irin wuraren da ake mutum mutunci wallahi.
Dan Allah ka yi haƙuri, tsarin aikinmu ne a haka baba, ka yi haƙuri. Ga guri ka zauna.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da wuta.
Yawa, barka.
Baƙo kika yi?
Baƙo kuma? Ka san shi ne?
Gaskiya ban san shi ba. Amma masifaffi ne. Ya kuma ce ke ‘yarsa ce.
Ka shigo min da shi reception, zan zo.
To shi kenan, ba matsala.
Ina wuni, Baffa?
Lafiya lau. Zauna zauna, tashi ki zauna.
Bari na sa a kawo maka abinci da lemo ko?
A'a, ki bar shi kawai. Na zo ne kawai don ga lafiyar gida mu.
Da ka kira ni zan zo har gida in same ka, bana son kana wahala.
To ai ba na so in ta zama a gida ne, na fi so ni ma in dinga motsa jini na, ko ba haka ba?
Haka ne.
A Safina.
Na'am.
Yaushe za ki aure ne?
Duk lokacin da Allah ya bafa.
To kina da wani tsayayye ne?
A'a, ina dai dab da fitarwa.
Allah sarki ya albarka. Na san ba za ki abin da ba daidai ba. To yanzu idan na fitar miki da miji, za ki amince?
Lafiya kake wannan maganar, Babba?
Ba komai, so nake kawai in sani ne.
Babu abin da zaka sani in kasa yi maka biyayya.
Allah miki albarka, Safina. To ni bara in koma ko?
Maganar mijinka.
A'a, ki bashi wannan, zamu yi magana daga baya. Ke dai kawai ki aiki ki kawai a kin ji ko?
Allah miki albarka. Allah ya kare ki daga sharrin masharanta. Kin ji?
Amin.
Yau. Sai kin taso.
To, bari in taka maka ko?
A'a, ba shi kawai. Na gode.
Bara ni in koma ciki.
To shi ke ki aikin ki.
Dan shi tukwici na so da so aka yi shi ba wai ba. Ba zata ake yi wa mai so ba sai ya butulce ba. Ba zata inda akan so ne ba a kwatanta ba. Shi kuma mawaƙi da ya rera mata shi take kallo. Ga kalamai masu ratsa zukata har ta yau zullo. Baitocin shuka itaciyar so reshe ya bullo. Shi so na gaskiya na tabbata ba za ya ɓuya ba.
Yawa, salamu alaikum. Ya aiki? Na ce da Allah tambaya nake.
To Allah ya sa na sani.
Wallahi wata yarinya ce take aiki a gidan rediyo. To kuma na zo sai nake tunanin a nan gidan ne, nan ne ko ma dai nan ne, an kwatanta mun. To shine na ce wata 'yar doguwa haka kyakkyawa wata daga ganin ta kasan ina son ta.
Ke doguwa fara haka mai dan jiki?
Eh, kyakkyawa ba, eh.
Eh, to ai nan ne gidansu.
Ok, nan ne?
Nan ne gidansu.
Na ce to ko
Oke, to ba damuwa.
A to asa. Sai nan ne gidan nake ta shan wahala tun ɗazu. Allah fito min da rabin raina kaji.
A gobe burina zai cika. A gobe ne mafarkin da na daɗe ina yinsa zai tabbata ya zama gaskiya. A gobe kuma nasara ta da na daɗe ina shirya ta za ta tabbata. Gobe za ki zama mallakin Aminu Sale Safina.
Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba.
Hello?
Hello.
Ya aka yi?
Dama kawai na kira ne domin na ji muryarki.
Sai da safe.
Dan Allah tsaya Safina, dan Allah kar ki kashe.
Me yasa kake min haka ne, Aminu?
Ke kamata in tambaya Safina, me yasa kike min haka?
Ka fi kowa sanin amsar tambayar ka.
Wai dan Allah me yasa baki jin tausayi na ne?
Kai ne baka tausayin kanka.
Ya kike? Dama cewa na yi gobe dan Allah in Allah ya kai mu ina so za mu yi wata magana da ke. Idan ba damuwa ina so na zo ofis ɗinki sai na zo da wuri sai mu gana.
Allah ya kai mu goben.
Safina, gobe war haka kin zama mallakin Aminu Sale.
Malam, wai lafiya?
Wajen Hafsa na zuwa yi.
Hafsa. Ta ce ba za ta fito ba, wai shin dole ne? Ka wuce ka bar mana ƙofar gida mana, sai naci kake kamar wani maye.
Yanzu na aika wani fa ya ce tana zuwa fa.
Malam, ka wuce ka bar mana ƙofar gida.
Ran ki haƙuri mana dan Allah ki min magana da ita.
Ko dai ka zare ni?
A ni wallahi tallahi. A
Ina za ka je? Ka wuce ka bar mana ƙofar gida.
Ina zan
Kai? Yake faruwa ne?
Yawa gara da kuka zo, wurin Hafsat ya zo.
Hafsa?
Kuma ta ce ba za ta fito ba, ya ƙi ya tafi tun ɗazu.
Shikenan, ba matsala, ban mu da shi, shige gida.
Ah, ranke dangin.
Kai.
Ranke daɗe, budurwa ta ce ba.
Ana soyayya dole ne?
Ranke daɗe.
Za ka ɗaga wayar Zubairu ne ko sai na lalata ma fuska?
Me ka zo yi man nan? Za ka wuce ne ko mun saba ma kamar ni? Daga yau kan mu ƙara ganin ka unguwan nan.
Kai ka daki sai ka yi bari. Wani irin?
Shiga mota.
Haba, haka ake yi ne wani?
Nan eriyan mu ce ƙara zuwa. In dai ƙara zuwa kuma mun ɗau mutunci mai kyau a kanka. Ka kiyaye daga yau.
Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman.
Assalamu alaikum masoya maza da mata da ke faɗin duniya. Sunana S Ajasu mai waƙa kamar yadda kuka sani. Hisham a cikin fim ɗin Bazata. Wannan takaitacciyar sanarwa ce zuwa ga 'yan downloading. Muna ci gaba da sai da fastar fim ɗin Bazata. Don haka wanda ba su saya ba ya kamata su hanzarta su saya, tsakaninmu da ku babu cin mutunci. Fastar na abin da muke sai 500 ne kacal. Idan ka mallaka to, in baka mallaka ba kai ƙoƙari ka bibiyi wannan lambobin da muke sa a cikin fim domin ka samu wannan fastocin. Idan kuma kana nesa da mu zaka iya gaya mana mu ji a ina kake, mu ji akwai wanda yake kusa da kai wanda zaka iya saya masa. Ba cin mutunci, ba kyara, ba wulakanci, amma ka saya tunda mun san kuma kuna son ci gaban mu kamar yadda muke son ci gaban mu. Dan haka muke ƙara sanar da ku cewa ku je ku saya, saboda ba ma so mu biyo bincike mu ga baka da shi a ci mutuncinka. Muna roƙon ku, ba cin mutunci, ba wulakanci, ka daure ka saya, ka tuntuɓi wannan lambar, 500 ne kacal saboda ka saya, saboda mun san halin rayuwa. Muna godiya sosai. Don haka ku ci gaba da subscribe din wannan tashar tamu mai albarka, wato Mai Nazari TV. Za mu ci gaba da kawo muku wannan ƙayataccen fim duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Idan bakon shigowa cikin wannan tasha ne tamu mai albarka Mai Nazari TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana like, sannan ka yi mana sharing zuwa ƴan uwa da abokan arziki su ma su kalla. Muna godiya.
Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni?
Baiwa Allah. Ina gajiya. Daga ina haka cikin wannan dare, baiwa Allah?
Malam, ni baƙuwa ce.
Baƙuwa?
Eh, dan Allah abinci nake so kaɗan bani da kuma gurin kwana.
Ina gurin?
Kwana.
Kin samu yarinya, samu guri ki zauna. Hada gurin kwana kika ce kina buƙata ko? Kin samu, samu guri ki zauna. Zan maki haɗin kauri yanzu. In zuba maki madara? A zuba maki madara ta gari ko ta ruwa?
Kowace.
To biredin a sa maki bota?
A'a.
Ba ki buƙatar bota? An fara riƙe ba wani. Kan ba kuwa kuma sun komai, a'a Allah ya sa dai kyau. Abin maki ɗaya? Saboda in kin kai mu tafi da kin san inda za ki samu. In soya miki kwai da kifin gwangwani. To ko in je wajen karmata ko in karɓo miki kaza, in miki kaza da indomi. Yarinya, ya kamata ki cika cikin ki ba. Saboda kin san dare yanda yake, in madara ba ta da daɗi. Eh? A bar ki haka nan zaki iya? To ba ta Allah shi kenan. Yarinya, saki jikinki, ba ki da wata matsala, hankali kwance. Kin ci ko?
Amma fa kina da kyau.
Na gode.
A'a, ki baki da wata kalma duk abin da aka yi miki kin gode. Ai kyakkyawan mace irin ki dan an yi mata kyauta ko an yi kyautata mata ba sai ta gode ba. Kallon ki ma kawai ya isa.
Na gode. Ba na so malam, me haka ba na so.
Da ke haƙuri, ki bani haɗin kai mu raya daren nan. Da safe zan baki kuɗi da duk wani abu da
Dan Allah malam ka yi haƙuri.
Cikin wannan yanayi da nake ciki ba wani haƙuri da zaki iya bani in wannan, ki bar ni kawai.
Dan Allah malam ka yi haƙuri.
Me
Ya faru?
Wani ne gashi can ya biyo ni.
Gari ya me ya faru?
Gashi can.
Me ya faru? Me ya faru ne?
Wannan bayan Allah wani ne ya zo man da ita ɗaki na taimake su. Ta kwashe min kuɗi da kuma wayata. Sauran kuma kuɗin balance ɗin mai biredi ne a taimake ni a kama min.
A'a, me ya faru?
Malam dan Allah ka taimaka mun. Wasu ne suka biyo ni, ka taimaka.
Zo mu je. To.
Da safe kana duba mutane a asibiti. Da daddare ba za a barka ba sai yanzu aka bar min kai.
To ya za a yi?
Assalamu alaikum.
Ban gane ba. Wace ce wannan?
Wasu 'yan iska ne suka biyo ta. Shine ta nemi taimako na.
Taimako? Kamar ya kenan ban gane ba.
Wajen kwana za mu sama mata. In gari ya waye ta wuce.
To wallahi ba 'yar iskan da za ta kwana min a gida.
Waye kike wannan maganar mace 'yar uwarki tana neman taimako a cikin daren nan. Amma kice ba za mu taimake ta ba.
Ba 'yar iska ba ce, baƙuwa ce.
To wallahi ko walƙiya ce ba za ta kwana min a gida ba. Maza ki fice man daga gida.
Me haka kike yi wai? Haba Amina.
Ba wani haba Amina, ni kawai ta fice man daga gida ko wallahi tallahi in tayar maku da aljanu a daren nan. Ina zuwa.
Ka yi haƙuri. Zan tafi kawai.
Kyale ta. Samu waje ki zauna. Me haka ne kike yi wai?
Zan tafi na bar maku gidan sai kwanan tafiye maku daɗi.
Wai me yasa kike so ki canza halin da ba naki ba ne?
Saboda na ga kai ma ka ɗauko halin da ba naka ba.
Wallahi ba abin da kike tunani ba ne, taimakon ta nake so na yi.
Wallahi tallahi sai dai ka zaɓa da wa za ka kwana a nan gidan, matarka ko baƙuwarka.
Shikenan. Je ki cire hijabin. Za mu tafi. Ya haƙuri don Allah. Na ni da taimakon ki amma matata ta ƙi amincewa. Ina da yara guda biyu da ita. Ba zan so mu samu matsala ba.
Ba komai, na gode sosai.
Yawwa. Ki je ina ganin layin ai ba kowa.
Allah ya baki lafiya. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan cuta.
Ya jikin Islam ɗin?
Wallahi tun gan dai mun yi asibitin amma har yanzu jiya yau.
Amma kuwa kun je Kashful Ali?
Ina ne kuma Kashiful Ali?
Kashiful Ali.
Ai ni ban taɓa jin wannan sunan ba.
To nan ne sha yanzu magani yanzu. Su ne kat su kin san ba da ka suke ba da magani ba. Suna da injina na zamani.
Kai sunu.
San da zafi.
Wanda sai sun caja mutum daga sama har ƙar sannan za su ba shi maganin ciwon sa.
To, ai sai mu leƙa ina kike ganin za mu je mu same su.
Cibiyar Kashful Alil ita ce ɗaya tilo da ake mata taken mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Ina masu fama da cututtuka kamar su matsalar istimna'i waɗanda suke biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Rashin kuzari ga ma'aurata, matsalar saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazakuta. Ina waɗanda lamarin rayuwarsu ko kasuwancinsu ta taɓarɓare ɓangaren iska, jinnu, sihiri ko sammu. Ina masu matsalar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes. Matsalar rashin haihuwa, matsalar ciwon koda, matsalar ciwon hanta, matsalar hawan jini, matsalar diabetic ciwon siga tare da matsalar basir mai tsiro. Ina masu fama da matsalar asma ko cuta mai karya garkuwan jiki wato HIV. Ga duk mai fama da waɗannan cututtukan da muka ambata sai ka garzayo cibiyarmu ta Kashful Alil. Duk muna ba da magani insha Allah.
Wannan yarinya shekara da shekaru babu lafiya, ban samu sakewa ba. Amma yanzu kana ganin hankali na a kwance.
To amma ba kya jin wani ciwo a jikinki ko kafa ko baya ko kai?
A'a, ko kaɗan. Abba, in za mu yi gudu fa sai na tsere ka. Kai? Abban naki zaki.
Za ku same mu a babban cibiyarmu da ke Maiduguri, babban layi daidai gefen masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano kuma muna ƙarshen titin Zurar kusa da Outpost Police Station cikin tsohuwar tasha. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kwanan gidan fata Grand Marche de Maradi cikin tsohuwar likitan Maka. A birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home P&D Plaza. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malali Bureau cikin Ummi Plaza. Kashful Alil ta shirya tsab domin ku, to sai kun zo.
Wai meye naki ne na sa min ido? Eh? Shin ko kina zargi na ne?
Ba za ka gane me yake zuciyata ba ne.
Wato Uncle Musa yana da son kuɗi sosai.
Akan kuɗin da bai ta karya karya ba za ka zo mu ƙofar gida.
To sallama ɗan iska ya ƙara gaba kai.
Basma, lafiya kuwa?
Kidnapping ɗin Hashim aka yi.
Kidnappers?
Ina kai ina taɓa dukiyar da ba taka ba, balle dukiyar marayu.
Mun shigar da ƙara mun ce mun janye, mun janye, kai ba za ka bar mu huta ba. Ni abin da nake so ka tabbatar min da cewa shine Hashim yana hannunku.
Alamun natsuwa ta kaurace maka kwanan nan.
Kisasi, kisasi.
Hafsat Jewel Integrate, kamfani na farko a ƙasar Najeriya da ya yi ƙaurin suna wajen saye da sayarwa gwalagwalai, kama daga ɗan kunne, awarwaro, sarƙa, zobuna, duka na gwalagwalai. Bayan kasancewar kamfaninmu a ƙasar Dubai, yanzu nesa ta matso mana kusa, domin za ka iya samun wannan kaya a Kano, Kaduna da kuma babban birnin tarayya wato Abuja. Domin neman ƙarin bayani ga al'ummar da suke garin Kaduna, za su iya kiran wannan namba kamar haka: 08065481888. Na Kano kuwa za su iya kiran 08064984192. Ga waɗanda ke zaune a birnin tarayya wato Abuja, sai su kirawo 08033057663. Hafsat Jewel Integrate, babu gara babu zago.
Ina kuke ma'abota son ƙawata gidaje da kuma fitar da gida tamkar da kai ka ce zane ne? Albashirin kuma abota gine-gine, ga dama ta musamman. Kamfanin Kabiru Dan Zaki Building Star sun kawo muku kayayyakin gine-gine na zamani na kecere ni, wanda kai ka ce tamkar da a ƙasar waje aka gina maka gida. Maganar ƙofofi na zamani ake, maganar ƙofofi ake na bugawa a jarida, kai ka ce tamkar da a ƙasar waje aka gina maka wannan ƙofofi. Muna da Turkish door, Armor door, Israel door, Flash door, American door, security door, warding door, armor door, half glass, full glass, German door, duk a cikin wannan manya-manyan ƙofofi da muke da su. Ba a nan kaɗai muka tsaya ba, a kamfanin Kabiru Dan Zaki Building Star muna da ƙofofi irin na key wato na tsaro. Muna da key na security door, muna da key na Turkish door, muna da key na flash door, muna da Israel door, akwai key na Chaka door, akwai American door, muna da key na armor door, muna da key na half glass door, sannan muna da key na full glass door. Haka zalika muna da jam kala-kala daban-daban, ƙofofi irin wanda idan kai gane maka shi zaka zaɓa, tamkar da kai ka ce ƙofar A ƙasar waje aka manna maka ita a jikin gidanka. Muna da key na cylinder China, muna da key na cylinder Chaka, muna da key na cylinder Turkish. Duk dai a kamfaninmu na Kabiru Dan Zaki Building Star nan ne kaɗai muka kware wajen kawo muku kayayyaki na zamani, musamman ƙofofi da kuma tagogi na musamman. Ba a nan muka tsaya baya ba. Domin neman ƙarin bayani da kuma inda za a same mu, kuna iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka: 08145962680 ko kuma 07056804065, ko kuma a kan adireshin mu da ke kan France Road by IDH Hospital number 48. A nan ne inda za ku same mu kai tsaye. Kamfanin Kabiru Dan Zaki Building Star, mu ne lamba ɗaya a wajen samar da ƙofofi na zamani. Tabbas idan ana dara fidda uwa ake. Ina 'yan mata da samari masu gwangwajewa da jikinsu da kayan alatu, musamman irin kayayyaki na zamani, kama daga lesuka da kuma shaddodi na zamani na musamman. Kamfanin Munzal Isa Investment mun kawo muku shaddodi daban-daban na bugawa a jarida. Haka zalika akwai lesuka kala-kala. Haka zalika muna da material na mata kala-kala. A kamfanin namu na Munzal Isa Investment muna nan a kantin Kwari number 17B da kuma 18B IBB gidan Zita bayan Stadium. A nan ne inda muka buɗe katafaren shaguna na sai da lesuka da kuma shaddudduka daban-daban, kama da irin su material, akwai irin su Kingdom Holland, Avogan, Chigamvi da kuma Vlisco Holland, Super Holland. Muna da Disco Watch, akwai Posh Holland, muna da Fashion Lace da kuma Jab Holland, muna da ABC Ingila da kuma Julius Holland, muna da Super Soft, muna da Chigan da dai sauransu. Waɗannan duka atamfofi ne waɗanda za mu gwangwaje ku kuma gangariya. Bugu da ƙari, ina masu son fidda anko na biki ko suna, Munzali Investment a nan ne inda muka fi ƙwarewa. Ango da amarya mu muke fidda ankon bikin ku. Haka ango da amarya yayin da aka samu karuwa, to muna fidda anko na suna domin mu gwangwaje yan biki kuma a sha shagali. Munzali Investment mun kware wajen fidda kayayyaki daban-daban. Dan kana buƙatar irin wannan ƙatatar lesuka da kuma material da shaddodi kala-kala, maza ka garzayo Munzali Isa Investment. Dan neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a waɗannan lambobi kamar haka: 08096662800 ko kuma 08030665300 ko kuma 07038544335 ko kuma 08181302367. Kamfanin Munzal Isa Investment mu ne na ɗaya a wajen samun muku da shaddodi da lesuka daban-daban na zamani. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Munzali Isa Investment mu ne lamba ɗaya a wajen samun muku da shaddodi, lesuka da kuma material kala-kala. Mai da riba gida sai ƙwararre.
Kukan kurciya jawabi ne, inda wani rawa aka bashi kuɗi, idan wani ya yi ɗan karan duka yake sha. Rikicin duniya da mai rai ake yi, jahilci mugun ciwo mai kaman zuwa kan aika.
Haba ma ne, ya baka tambaye ni ko na nawa nake so baka kama zuba min dabino mai yawa haka?
Haba yan mata, kake samu damuwa, ai na san ko na nawa kike so.
To na nawa ne ka zuba ne?
Ai ban sai na ansa kuɗin ki ba, ki je kawai abinki.
Kamfanin Gwanki Movies ƙarƙashin Mini Wood Film Industry da ke jihar Niger Mina ta sake sakar maku wata sabuwar caskale mai cike da tarka-tarka, rudani gami da rikitarwa cikin labarin wani matashi wanda ya maida akalarsa kan mata. Samunsa cikin bautan nema duk akan mata ne, wanda hakan yasa ake masa laƙabi da bawan mata.
Ya ba zan biya mata ba, mata su ne mu, in ba su ba mu. Eh, da yake kin san ni din na mata ne, so da babba da karama duk nawa ne, shi yasa zaki gani da kowa.
Hawan mata ko?
Hawan mata sunan shi.
Haka ne suke yi.
Kai, ni gaskiya bai mun ba ga yana.
Allah.
Kaga irin yadda ya fallo a da?
To ina mai tabbatar maka da manyan mata za su bi ka a wannan harkan, ba irin wanda kake fama da su a yanzu ba.
Bawan mata ya ce hakika komai na mata ne, idan an samu a dinga basu. Mata manyan gari, mata abin so da ƙauna, masu mulkin ciki da waje, ohoho, mata aljannar duniya. Duk sato kasa katsi na wannan shiri duk akan mata ne.
Lafiyo, lafiyo, na ce lafiyo.
Me aka yi kuma?
Kina sanar da abin da yarinyar nan take yi. Tun da je na same ta da wannan yaron wai shi bawan mata.
Wai kai asuwa.
Ni asuwa, ni bawan mata, kai baka san waye ni ba.
Idan Allah gafara can, abin da ake so kai mai abin nan ya buɗa ko kuma dai eh yana nan.
Ya na tare kuma kana ƙoƙarin ka ji wurin ta.
Ban gane ka tare ni ba, baka ga ba, baka ga yan mata mai kyau ba.
Dalla ya wannan rayuwar ba ko?
A jere me?
Ke au mu
je.
Rayuwar mata ka saka ka gani.
Dalla
Labari tsarawa Hafiz Tsara, ɗaukan nauyi Saifullahi Musa Gwanki. Shirin ya ci gaba da samun ba da umarnin fitacce haziki kuma sadaukin darakta Yusuf Jambiro.
Kai, me faru?
Ina ita yarinyar?
Wace yarinya?
Wata budurwa mai kyau haka. Bare raka ki ko?
Subhanallahi.
Ita ɗin wace ce wannan?
Shukuriya kenan, 'yar gidan Alhaji Audu.
Bawan Mata, Bawan Mata yana nan tafe nan ba da jimawa ba a YouTube channel namu mai suna Gwanki TV.
Bawan mata kenan, komai da sanin mata yake yi.
Salamu alaikum masoya maza da mata da ke faɗin duniya baki ɗaya. Ne dai naku Salisu Esplani, ina gabatar muku da wani sabon channel ɗinmu da muka buɗe mai suna Umar Faruk Mai Waƙa TV. Muna so ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura. Haka zalika kuma a wannan channel ɗin namu mai farin jini, wato Umar Faruk Mai Waƙa TV, za mu kawo muku waƙoƙin shirinmu mai suna Bazata, wato duk waƙoƙin da muka yi na shirin Bazata za mu kawo muku a wannan YouTube channel ɗin. Saboda haka kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Kada ku manta sunan channel ɗin shine Umar Faruk Mai Waƙa TV.